Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
To, Alhaji Adamu Ɗan Maraya mutum ne da ya samu award a ƙasashe daban-daban, ya samu kuma a cikin Najeriya. Yanzu wayannan kaɗan ne daga cikin wasu award award ɗin shi. Wannan ga shi award ne da gwamnan Kaduna ya bashi, shine ya bashi. Ina ganin wannan kamar shine award ɗin shi na ƙarshe da ya karɓa. Eh, shine award ɗin shi na ƙarshe da ya karɓa na Kaduna State Media Corporation. Yauwa. Dream Life Achievement Award, shi ma na zaman lafiya ne, na ci gaban Plateau da ya kawo. Yauwa, shi ne aka bashi. Yauwa, a nan Plateau State. Sai wannan kuma gwamnan Katsina, Shema, shi ne ya bashi, Dr. Ibrahim Shehu Shema shi ne ya bashi wannan award ɗin. A wani kaman gala night ne haka ya bashi wannan award ɗin. Sai wannan shi ma na Jos ne. Wannan James Pwajok ne ya bashi, former senator na Plateau State wanda ya contesting governor. Yauwa, shi ne ya bashi a nan Hill Station a Plateau State. Shi ma na zaman lafiya ne. Shi kuma na polio ne. A nan za ka gan shi akwai Jackie Chan a jiki, akwai hotonsa, akwai hoton Amitabh Bachchan a ciki.
Tarihi ya nuna. Allah na roƙe ka albarkan manzo Allah ka agazawa bayinka dan halal farin albarkan manzon Allah ka agazawa bayinka dan halal farin tsoho. Amma tarihi ya nuna in Allah ya baka, in ya sa ka samu, ka taimaka wa du jama'a kamar Haladu farin tsoho.
Na end of polio ne, na achievement da aka samu wajen ƙarshen kawo cutan polio. Yanzu dai da baya nan mun ji zafi sosai, rashi, ko ba haka ba? To amma mun gode ma Allah. Ita Hajiya tana ƙoƙari iya bakin yinta abin da za ta iya, ko ba haka ba? Don duk wani abu da ka sani yanzu da baya nan har zuwa yanzu, Hajiya tana ƙoƙari tana yi. Don kamar su ciyar da su tsuntsayen nan, da sadaka da ake ba ma yara kamar yadda ya saba yake yi, da wasu abubuwa haka, taimako da mutane za su kawo kukansu. To gaskiya mun gode ma Allah cikin rufin asirin shi, Hajiya tana ƙoƙari dai iya bakin yinta. Ka san ba za a yi kamar nashi ba, don shi kan mutum ne da gagara misali ne gaskiya. Mutum ne da shi ba irin mutum ba ne kamar mu gaskiya, doctor.
Ga gangan malam na baya ɓaleri karan mota. Tigirgigi mai kunne da tauri su angulu an tsofe da sauri, kwaɗo an zubiye, kwaɗo an saba da tsalle. Kadangare an jibge a rana, gogo an jibge a jicce. Na inna ko ya jibge a bodi ko ɗanɗan gindi a bodi kamar gindin gwaggo da rani.
Allah ya yi shi daban, abin hannunsa bai tsone masa ido ba. Duk wani abin da ka sani in dai nashi ne to na mutane ne.
Ita duniyan nan ta sanya riga ta baibai, al'umma ciki mun sanya rigan mu juye.
Ka ce wani ga riga ka juye, shi ma sai ya ce ma ai ga taka bai bai. Jama'a mu lura, ita duniyan nan hadari kuma ya haɗe cif, iska na kaɗawa, ga walƙiya ai ga tsawa tana yi, ruwan kuma ya ƙi sauka, Allah ya riƙe shi. Mai yasa hakan nan? Haram da halaka gane, mu duka ci muke yi, babu mai cewa na daina.
Dukkan wanda ya yi mu'amala da marigayi Ɗan Maraya sai ya bayyana irin halinsa na ƙwarai tare da yaba yadda ya yi amfani da basirar da Allah ya bashi na waƙa wurin saita sahun al'umma, kuma ko tantama babu irin wannan gudunmawa da ya bayar zai ɗauki lokaci mai tsawon gaske ana amfani da shi, domin a kullum aka ji waƙar Ɗan Maraya za a yi amfani da wa'azin da ke cikinta. Allah ya ji ƙan Ɗan Maraya Jos. Amin.
Allah karimu mai nisan da ba iri nai, mai gumi da ɗari, Allah ka ba mu sa'a albarkacin ma'aiki. Wannan kilin tica ne, wannan batun tica ne, tica uban karatu. Idan ka haifi ɗanka, ka kai shi go karatu, tica isa in yanke farce sannan ya wanke riga ije aji, ka gane yaro izan karatu. Idan kwaɗanka ya kwana ɗaya, ya kwana biyu bai zo cikin aji ba, tica ka gane zai bi shi har gidansu i duba lafiya ta yi. Idan ka haifi ɗanka ya je university, ya je Yamal da Rasha, ya gangaro ta London, ya je shi har America, ya zo gida ya zauna, ya samu aiki, to yayi gida da moto. Malam afan a tashi wani tican ku bai da keke, to mai yasa hakan nan?